Duniyan ga, in Allah in yayi numfashi, sai ya shiga wannan numfashi, ya tashi ya shiga jikin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daga Annabi Muhammad wannan numfashi ya tashi ya shiga Shehu Tijani. Daga Shehu Tijani sai ya shiga cikin jikin gausun nan. Daga gausun nan wannan numfashi zai wasu.
Mun gode. Yes.
Komi gausu ke karba, babban transformer ke da suke karba.
Wai komin da yake fitowa sama duka, babban transformer nan shine gausu. Gausu ke karba sannan ya wasa.
Mun gode.
Masu tafsiri kaman da da su waɗanda shine walaula daf'un nas, walaula daf'un lahi nasa ba'dahum ba'dan lafasadatis samawati.
Na'am.
In ba don kama Allah da yake daga ɗaukar waɗannan da duniya ta
Yes.
Shehu yana magana ga malaminmu ko malamanmu, Sayyidi Malam Fatu da malaminmu Shehu Ahmad bin Umar, yana musu magana. Na'am. Wai Malam Aminu suke tafsiri. Yana musu magana, wanga magana da su yake.
In ba don Allah gaban ciwo zai sauko ko wani bala'i ko wani abu, gausu bai karba.
Allahu akbar.
Ya wace. In ba ya karba shi ya sanya ya shi ba, yadda yake ya fito ga Allah, ko arziki ne ya sauka shi, ko farin ciki ne ya zo, ko direct ne ya sauka kanka na kan nan.
Allahu akbar. Muna jin abin da walidinmu ya ce, wai ga bala'i ne Allah zai saukar da shi sama, in zai zo gare ka direct ka narke. Shi wannan bala'in nan, in ya sauko sama, shi gausun nan ke karba. Ya shiga jikin gausu, ya sanyaya shi, shi gausun nan, sannan ya transfer shi, ya kai ga bayi. Ko da arziki ne Allah zai yi maka, wannan arzikin nan idan ya zo direct to wurinka zai narkar da kai, sai dai gausu ya karbe shi, ya sanyaya shi zuwa wani lokaci, sannan a mika maka abin ya yi sanyi mutus, sannan kai jikinka da ruhinka ya karbi. In ji walidinmu ya ce wannan sirri kenan.